الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 23 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 10 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mawsu'atul Akhlaq, Mawsu'atu Akhlaq Salaf na Fadilati Sheikh Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, malam yana mana bayani dangane da alamatu husnul khuluq, alamomin da za a gane cewa wane ko wance suna fada kyawawan ɗabi'u. Kuna fahimtar wannan? Alaman da in an gani tattare da ke, wannan ya isa ya isar da saƙon cewa ke ɗin nan to mai kyakkyawar ɗabi'a ce. To shine malam yake ƙoƙarin ya kawo mana. Mun fara jin wasu daga ciki a karatukan da suka gabata. Mun gane macen da ke son ta zama mai kyakkyawan ɗabi'a dole ta zama rafiƙan, afifan, shafiƙan, lala'anan. Ki zama mai sauƙin hali, ki zama mai sauƙin yanayi, ki zama mai tausayi, kar ki zama mai la'anta, mai wala sababan ko mai yawan zagi. Ki zama mace ce rafiƙan. Duk wani abin da zai zo maki ko, ki zama mai taushi da tausasawa, kai ki zama mai tsanani. Yanzu misali, ba sallah muke fuskanta ba, sai mijinki sai ya samu yadi alawayyo aka tara maki shi, za a ɗinka maki. Allah sha'anin ki kai zama mai wahala, ki an sake ce masha Allah, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya taimake ka wajen tarbiyyar 'ya'yanka, Allah ya kaza ya kaza, ki ansa. Bakin gode ba? Na rantse maki da Allah, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, idan ya samu kuɗi za ki ga leshi na 40,000 zai kawo maki. Allah sai ya buɗa mashi, kuma Allah zai gamsar da zuciyar shi ya kawo maki. Amma ya kawo kishin, in ban da renin wayo irin naka, in ban da wulaƙanci, ni ne za a kama wannan? To ko su wance sai ta kira sunan uwar shi da suke tsofaffi, ai ba sa wannan ba, ballantana ni. Yanzu uwar nashi ne abin kwatancen ki, tsinanniyar Allah. Kun gano wannan da kyau ku? Wallahi ku yi hankali, kakki zama abun duniya ya me wallahi ya tsole maki ido. Ki zama mai taushi, mai tausasawa. Dan abin da miji ya dan roro ya zo da shi gidan nan ko, ki ɗauka ya ishe ki cefane da cin abincin gida ya isa. Wallahi in bai samu ba a jika kwaki, in sukari ya samu a zuba, in bai samu ba a sha shakan. Alama ne daga cikin alamun ke mutu ne kirki ce. Amma ki zama mai yanayi mai na tsanani da kai wa aini billahi lazi kina gani nan, ai wallahi abincin nan in ba nama to a saka kifi, in ko ba kifi wallahi gidan nan sai da ranar kar a girki. Ni in ɗaura tukunya ba kifi ba nama a ciki, ni in zuba wake, Allah kiyaye. A wannan ba matan zama ba ne. Wallahi ke ba matan zama ba ne, dan baki fahimci rayuwa ba. Sannan kake zama la'anan, mai yawan la'anta, Allah ya tsine mu kaza, Allah wadaran kaza, Allah kake zama mai la'ana. Duk abin da aka kin gama tsine ma kayan gida, ana nan dan tibin na ke ce Allah wannan tsinannen tibin me za a yi da shi? Shikenan malaku ai sun ji sun gaya ma Allah, kuma dama Allah ya sani kafin su. Ana nan ana nan sai a kawo ta mai ƙarfi, sai me sai ƙone kya kalli gidanku. Ko kuma kina nan Allah bai kawo ta mai ƙarfin ba, sai a ɗauko abin da ake yi yanzu haka a Ghana sai a kawo muku.
A ce yanzu a Ghana duk wanda yake da TV sai ya riƙa biyan 2,000 a duk shekara. Idan mutum yana da TV guda uku zai riƙa biyan nawa? Ai in mutum yana da TV guda biyu, uku har zuwa sama a gidan shi, to zai riƙa ba da 3,500 ne a duk shekara. Kawai TV fa kawai fa, ko ba tashan ƙasan zaki kalla ba, ko da satellite zaki kalla, ko zaki riƙa kallon DVD ne, wala sai ki riƙa biyan harajin wannan. Ana nan sai ya zo ƙasan nan, ko kun ki ko kun so. Ba kin sai DVD ba, kin sai rediyo, ko ɗan ƙaramin nan ne, sai ki riƙa biya ma handset ɗinki haraji wata rana. Ku rubuta ku aji. Ba jari hujja ba. Gana nan yanzu an gaba an ƙaddamar da wannan. Allah ya sa mu dace. Wala sabbaban, kar ki zama mai yawan zagi. Kada ki sake ki zama mai yawan zagi. Duk ƴaƴanki sun koyi zagi a bakinki. Ɗan kaza kazan kaza, ɗan kaza kazan kaza. Har wani zagi yanzu yaran musulmi suke, kuka ji ana cewa wai ɗan shegiya. Kai, wannan zagi yayi muni. Wala nan maman, kar ki zama mai annamimanci. Annamimanci shine haɗa mutane faɗa. Ki ɗauki maganan nan ki kai can, ki ɗauko na can ki kawo nan. Kin zama annamimiya. Mun gano wannan da kyau ko? Wala mughtaban, kar ki zama mai cin naman mutane. Wannan ta tashi ta tafi kawai sai ki tsari hiranta a wajen. Ai kaza ne, ai kaza ne, ai kin ga wanci, ai wallahi sai an yi hankali da ita. A'a, na ga kullum sai ta zo na wajen ta tsuguna maki. In ji dai me take gaya maki? Shi ai ina taka tsantsan da ita. Ai to wannan abin da kuke ko, to kuna menene? Gulma ne. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Wala ajulan, wala haqudan, wala bakhila. Kar ki zama mace mai garaji. Kar ki zama mace mai hikidu. Ki ji kina kullun wani ya samu abu a rai, ki ji ba ki jin daɗi. Sannan kar ki zama maruwaciya. In mace ta kosa da gaugawa da garaje ta samu kaza ko ta zama kaza ko, Allah sai ta samu matsala a rayuwanta da mijinta. Ki bi komi sesa sesi a hankali, wallahi abin da kika rasa sai ya same ki. Masu iya magana suna cewa man ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi ko qabla bida'ihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggauta son ya zama ko son ya samu abu ko, Allahi uquban da Allah zai mai shine wannan abin da yake ga yafi ƙarfi ko, wannan abin sai ya komo yafi ƙarfin shi kuma. Kake zama mai haka. Sannan kake zama mai hikidu, mai kulli a ranki. Wata ta samu wani abu, duk abin duniya ishe ki, ki ji kaman ki mutu. Ko yar uwarki ta samu ci gaba a rayuwa. Kar ki sake ki zama wannan. Kar ki sake. Sannan kar ki zama marowaciya. Duk abin da kika samu ki ɗauka ki ba Allah. Mun gano wannan da ke ko? Wala kar ki zama marowaciya. Ki yi ma Allah nashi, sai Allah ya maki naki. Duk abin da kika samu ki ɗauka ki taimaka bayan Allah. Za ga yadda Allah madaukin sarki zai taimake ki ke ma. Allah shi kyauta. Kenan yanzu waɗannan abubuwan duk da muke ambatawa, duk wanda ya ɗabi'antu da su yana da mummunan ɗabi'a kenan ko? Wanda kuma ba ta da waɗannan ɗabi'un alama ne daga cikin alamun tana da kyawawan ɗabi'u. Wala hasudan, kar ki zama mace mai yawan hasada. Ki ga mace ta samu a kina hasada. To ba ran wata ta rubuta a unguwansu akwai wata mace duk in ta ga wasu sun samu abu ta dinga baƙin ciki da damuwa ba kenan. Kun tuna? Hasada ne ke cin ranta. Kun gano wannan da kyau ko? Mala yake cewa bashashan hashashan ya ji ya hibbu filla. Ki zama mai sakin fuska, ki zama mai annashuwa, ki zama mai faran-faran da jama'a, ki zama da bashashatul waja, annuri a fuskanki. Ba kina ganin baƙuwa kawai sai ki mata ki fuska ba, ke ba ki ji daɗi ba. Wannan alama ne daga cikin alamun kina da kyakkyawan ɗabi'u. Sannan in za ki so, ki so don wa? Wa yabgudu fillah, in kuma za ki ƙi, ki don wa? Ki don Allah. Wa yarda fillah, in za ki yadda da abu ki yadda da shi don wa? Wa yaghdabu fillah, in fushi za ki yi, ki fushi don Allah. Me ake nufi da fushi don Allah? Ba za ki fushi don an taɓa ki ko an maki wani abin da baki ji daɗi ba, sai in an ma Allah. Mafi yawancin mutanenmu suna fushi ne in an taɓa su ko in an masu. Shi yasa abin da suke ba don Allah suke yi ba. In zaki zaki ne don an taɓa wa Allah. Kuma duk wanda zaki ji kin yadda da ita, Za ki mu'amala da ita, za ki yadda da take mu'amala da ita ne in tana bin Allah, tana son Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan shine kawai dalilinki. Sannan mala ya ce fahaza huwa husnul khuluq. Kun ga waɗannan bayanan gaba ɗaya, to su ake ce ma kyawawan ɗabi'u. Duk waɗannan bayanan mala ya kwaso su a cikin littafin Ihya Ulumuddin na Abu Hamid al-Ghazali, Allah madaukin sarki ya gafarta mai, a jizi na 3 shafi na 75. Wa qala Hatim al-Asam al-mu'min mashgulun bil fikri wal ibar. To bari ku ci, mumini har kullun shi mutum ne wanda yake shagala da zurfafa tunani akan abin da zai amfanar da shi, ya amfanar da al'umman shi, sannan ya zama ci gaba ga ƙasan shi. Wal ibar, da kuma gaugawan ɗaukan izina da ankarewa akan abubuwa. Abu kaza ya faru da wance da suwa ne, to ni bari in yi taka tsantsan kai ya faru da ni. Duk mai wannan halin ko, to za ka gan shi mumini ne. Amma mutum kawai yana tafiya da ka afa manyan shi mukibban ala wajehi, kawai shi kenan abubuwa sun faru da mutane, shi ma ya ji ya miƙa wuya, kawai abubuwan sa ta faruwa da shi, abu babu tsari. Kuna ganewa? Wannan ba daidai ba ne sam, wannan ba daidai ba ne. Shi sa in kina son ki zama mumina, dole ki zama mai zurfin tunani. Kina jin magana ki tsaya ki auna ta, ki nazarinta, sannan kuma ki riga gani ga wani ya isa mai wani tsoron Allah. Sai ce wal munafik, kun ga munafiki mashgulun bil hirs wal amal, shi kullum kwaɗayi da dogon guri ne a ran shi. Ba ruwan shi da tunani, ba ruwan shi da hangen nesa, ba ruwan shi ɗaukan izina. Wane yayi kaza ya kife, ni ma anya in ne wannan abu ba zan kife. Ba ruwan munafiki da wannan. Shi kullum guri yake, yana fatan ya zama kaza ko ya samu kaza ko kun gano wannan da kyau ko? Wannan ɗabi'a ne na munafikai. Mun gano wannan da kyau ko? Wal mu'min, malace shi mumini ayisun min kulli ahadin, ya yanke tsammani ba abin da wani zai iya tsinana mashi illa min Allah, gurin shi kawai na wajen Allah ne. Amma yanzu sai ga an ce ni ba ruwana da wani saboda ya ƙi taimake ni, ya ƙi man kaza. Wannan ɗabi'a munafikai ne ai. Dama wane ne ke ma wani wani abu? Ba Allah ba ne? Dan me ba za ka nema wajen Allah ba? Dan me ba za ka miƙa kokon baranka wajen Allah ba? Dan me tunanin ka wai wane ne bai ma kaza ba ko wane ne yake ma kaza? Wannan ɗabi'a mutanen kirki ne. Kun ji malai yana faɗi, shi mumini haka yake. Wal munafik, shi ko munafiki rajin kulla ahadin illa Allah, bai nema wajen Allah, nema yake wajen mutane. Shi yasa mutane ke cewa malam ya kamata ka riƙa gamsar da mutane, kana musu bayani cewa Allah bana neman komai wajen su, ne wajen Allah nake nema, ba wanda zan zauna ina mai bayani wai ana kaza, kar Allah ya sa ya gane. Kun gano wannan da kyau? Ina da wannan lokacin ne? Duk wanda ya taga ya daka tarwan wasu sai ya rasa tarmin me daka nashi. Mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa kar ku yadda ku zama kuna ɗabi'u irin wannan. Ai bari sai na zagi wane, sai na ci mutuncin su wane, sannan ni zan zama wani abu. An taɓa haka? Yanzu duk zagin da su Jonathan suke ma Buhari ya sa Buhari bai zama wani abu ba. Yanzu kun ƙara jin jaridu suna ba da labarin Jonathan? In ka ji ana labarin shi, to wasu kuɗi ne suka bata. Mun gano an manta da su. Yanzu waɗannan da yake labarin su. To wallahi ka nema wajen Allah, ka rabu da kowa. Kuma Buhari nan da ya ci zaɓe ko bai da kokobo fa. Ina gaya muku wallahi bai da shi. Amma da yake ya tsaya ma Allah, Allah bai tsaya mai ba. Ku saki kowa ku kama Allah. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.